عليك يا حبيب الورى ويا حبيب الله ويا حبيب الأنبياء والمرسلين بأقتلها. ربك نسأل الصلاة والسلام عليك يا حبيبنا المعلى. إلهي وخالقي فسل وسلم على سنددي وسنددنا وسيدنا وحبيبنا قائد الذي أخرجنا من البلاء والبلوى إلى دائرة الرحى والسلامة. اللهم صل وسلم على سيد وسيد، أعني سيد هنا وسيد هناك، قائد هنا وقائد هناك، نبي هنا وشفيع هناك، رسول هنا وباب الجنة هناك. من ذا؟ من إذا ذكرته أجرت، وهو حبيبي محمد رسول الله. اللهم صل وسلم عليه أرب رمن جم عليه جمجما من الصلاة محمد. يا إلهنا تتوجه بتاج الرحمة والسلامة كما أطهرته وأزكيته وأرفعته وأعطيته وأغمست الرحمة فيه. يا ربنا وشده في رحمته ولا تسليه بأحد. إلهنا إذا كانت الرحمة واحدة فأت محمد ونحن نتبع حبيبنا محمد. بك يغفر الله الذنوب، يغفر الله الذنوب بسببك، بقول نستغفر أو أستغفر الله يغفر الله الذنوب بك. لذا قال: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما ولو شاء محمد لذهب الله كل السيئات. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملكك. يا ربنا يا مجيب الدعوة، جئنا إلى بابك نقرأها باسم محمد، فافتح لنا فانظر إلى وجوه أحباب حبيبك محمد، أجب دعاءنا. يا ربنا حزن الشيطان بقبول دعائنا وفرح الرسول بإجابة دعائنا. إذا أجبت دعاءنا يحزن إبليس ويفرح محمد رسول الله. لا تحزن محمدا برفض دعائنا، قبلها لتحزن الشيطان وتفرح حبيبك محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah ka mana gafara ya masoya Muhammadin Rasulullah. Kullum masoyi so yake da ana zuga masoyinsa. Namu fa zigagge ne, baya buƙatar kuɗan bare, shi a gida ma a koɗa ike, jarumin kudura ne, baya buƙatar dangin wani, shago ne na Ubangiji, babu ɗan da zai kai shi ƙasa. Shi karan karfar ƙaddar kudura ne, in ya fito kowa bajewa yake. Mai girma ne da ba a jiransa da alola, dan tsarkinsa ya fi gaban ruwa. Karamtacce ne da ba a jiran aisahu, shi ko ina karɓaɓɓe ne, lazumin kudura ne wanda Allah da mala'iku kullum suke masa salati. In ne mana murna da wannan uban gidanmu ne, kuma dan shi muka taru. Nana ta muku kowane taro bayan nasa ɗazu, yanzu kuma taronka. Faɗin kowa ɗazu, naka kuma yanzu. A faɗe ka Allah iji daɗi, a so ka Allah iso bawa, a bi ka Allah isa abu bawa, a ɗaukaka daraja ka. Ko iskanci ne ya ɗaga darajar annabi sai Allah ya ɗaga shi. Karantacce mai tambarin aya, yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atamim lana nurana.
Waghfir lana innaka ala
Waye ba a bashi kunya ɗayan nan tak? Ta yaya a nan duniya ba zai ji kunya ba, a can lahira ya fi gaban kunya. Abin da ka ga dama a duniya, duniya taka, mutan ciki naka, Allah naka, mala'iku naka. Ka burge Allah, ka burge manzanni, ka burge annabawa, mu ta ci barkatai muna murna muna da kai. Karimi da ifi gaban lada,
sallallahu ta'ala alaihi wasallam,
ya fi ƙarfin alhaki. Ya fi gaban lada? To gaya min me ladan annabi da Allah yake masa salati, me ladan annabi in In kai ka kaga Qur'ani aka baka lada, to shi kaulasan ɗinsa da kake faɗa me ladansa? Sunansa na ciki me ladansa? Da yasa ka karanta me ladansa? Shi yayi sallah kake sallah me ladansa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yayi sallah kai sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli.
Usalli.
Shi yayi sallah kai sallah me ladansa? Mai kiran sallah sai ka faɗi sunan oga za a karɓa, me ladansa? Mai ikama sai ka faɗi sunan manzon Allah za a karɓa, me ladansa?
Sallallahu alaihi wasallam. Me ladansa?
Mai imani da shi kake imani a karɓa, me ladansa? Mai shahada da shi za ka faɗa a shahadarka a karɓa, me ladansa?
Me ladansa?
Shi abokin hirar Allah ne. Wannan mitin din, personal mitin din da suke yi da Ubangiji, wani allowance Allah yake ware masa na sun gana da Muhammadun Rasulullahi, me ladansa? Shi ne mai marabtar Jibrilu, me ladansa? Yakan entertaining din Jibrilu, menene ladansa? Ya kare wa mala'iku bala'i, me ladansa? Ya tare wa annabawa bala'i, me ladansa? Ya tare wa annabawa jaza'i, me ladansa? Ya shige gaban ulul azma an gagar raini, me gadansa? Ya kakaro ma hadisi kana koyi da shi, me ladansa?
Eh mana.
Ya zo da sunna ni, me ladansa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Karimi mai farilla, me sunanka? Kai ne zakiru na Allah, me ladanka? Kai Allah ke masalati, me ladanka?
A'a.
Kai kasa aka ɗayanta Allah, me ladanka? Ka tare wa Allah faɗa ko an rasa ɗan da zai kai wa Allah raini duk duniya. Duk wani ja'iri in ya taso Allah zai ce shi ka ba shi ya Muhammadu Rasulullah.
Eh mana. Sallallahu alaihi
Ladan tarewa Allah da kai faɗa menene ladansa? Karamtacce in ana so ka fusata a taba Allahu, yanzu nan za ka fusata. Jarumi ka zara kan sakali, ba a ji ranar hutu ba sai da kowane matsiyaci ya yi saranda.
Dole.
Menene ladanka? Haziƙin annabi karamtacce mai baiwa, wani bai taso da talauci ya koma matsiyaci ba dan kai. Me ladanka? Mai kyawun ɗabi'a ɗan Abdullahi, ka ba mai shi, ka ba mara shi, ka ba mai bawa, ka ba wa bawa, ka kai ƙasashe, ka kai isasshe. Ɗan ɗan Abdu, menene sunanka? Me ladanka? Sunanka kaɗai ake faɗa, za sunanka kaɗai ake faɗa, Allah imiƙa lada. Kai ko menene ladanka? Da makwakwalwa da malissafi.
Sallallahu alaihi Haka yake.
Karimin da bai da annabi wanda ifara imani da kai Allahu bi qaulihi shahidtu an la ilaha illa ana aw shahidtu nafsi bi nafsi an la ilaha illa ana wahadi wa anna Muhammadan abdi wa rasuli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya fara imani da kai Allahu da baibayin Allah ba bawa ba ne, annabi ne bawa.
Sallallahu alaihi.
Allah ne mahalicci, annabi halittarsa aka yi. Amma Ubangijin nan shi ya fara miƙa wuyaye ga yardar manzon Allah. Ya kiransa Aminu, amintacce, ko ka ce nagartacce, Habibu, masoyi ko ɗan gaban goshi.
Sallallahu
Ya yi kiransa Khalilu, badaɗi ko abin rereto na. Ya yi kiransa kalami, wancan kalamin bi hijabin, da tsari da labule yake hira da Ubangiji Annabi Musa. Namu kuma buka ce keke da keke da Hausa suke hira da shi da Ubangiji. Kowanne ne ka gani yana da tsari. Ko da gaje wa ayyadana bi ruhil qudusi, ina nufin Annabi Isa sau huɗu ya ga Jibrilu.
No.
Wanda ka ce su 44, amma an fi tafiya akan huɗu. Shi ko manzon Allah fa ayar Qur'ani nawa ce? Nawa ce?
Da 600.
Ato, ni dai ku ne malamai. To wace aya ce ba Jibril zo da ita ba?
Babu. Babu.
Yakin Badar wa iwa manzon Allah madafi?
Jibrilu.
Wa ijara makkan sakali?
Jibrilu.
Wa yake kai jewa tsakaninsu?
Jibrilu.
Ranar wa buha wa yake rarrashin manzon Allah? Ranar wa wannan wa ke gyara zaman Muhammadu Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar Isra'i wa ya zo da buraka?
Shi ne dai.
Wane ne zagin manzon Allah?
Shi ne dai.
Waye madafin Muhammadu Rasulullahi?
Shi ne dai.
Waye goji gaddin Muhammadu Rasulullahi?
Shi ne dai.
Ranar Mi'raji daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai.
Shi ne
Ran da aka yi Uhudu, wa irin da tattausar Muhammadin Rasulullahi? A birnin Da'ifa, wa irin da rarrashin Muhammadin Rasulullahi? Yau fatahu Makkata, wa izo da manzan Allah? Raunin Hudaybiya, wa yake rarrashin dan Abdullahi? Ranar daga tuta ta buɗe Makka, ta buɗe Haibara, waye a gaban Muhammadin Rasulullahi? Ranar da aka yi musula ga Mus'ab bin Umair, waye tafsiri ga Muhammadin Rasulullahi? Wa yake bin manzan Allah har gida dan kalan girma in ba Jibrilu ba? Na faɗa kalan girma.
Kalan girma.
Akwai mai daraja ne bayan annabi banda Allah? Duk wanda ba Allah ba, waye ba kalan girma yake wa manzan Allah ba?
Babu.
Kowaye kai ma dan maulan manzan Allah ne. In ba kai ba dan maula ba ne, ka fita daga cikin rahamar Ubangiji. In ba za ka ji rahamar Ubangiji, dan maular mai gida ne. Cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Sai dai in kai ba alam ba ne, baka cin arzikin mai gida. In kai alam ne ma da durkusa kaji, dan maula kake. Manzan Allah ne mai baka. In dai kai ba Allah ba ne, ƙolo kake. Malamin ka Muhammadu Rasulullahi. In dai kai ba Allah ba ne, jahili kake. Annabi ne malami. In dai kai ba Allah ba ne, wofi kake. Na gari Muhammadu Rasulullahi ne. Ta yaya haka? Ai dukkan isasshe yaban manzan Allah yake. Wa ka taba jin Allah ya yaba hadi da kafiya in banda Muhammadu Rasulullahi? Ko ga mudassiru afali, ya ayyuhal mudassir kabita afali, duk da kafiyar tara'iya ta zo maka dan menene? Dan ya girmama ma Muhammadin Rasulullahi. Zamzar bukara rubu magana ake yi rafto. Ka ji mai tarin girma shine wannan da ake gagari lada. Na ce muku kuma ya fi gaban alhaki.
Haka yake.
Kai ta talba kowa don Ubangiji ta talbate ta ne in ga annabi.
Haka yake.
Ta yaya za a rubuta ma zunubi kuma a tobe ka yau mulki kiyamati? Dole ka yi abu don neman lada.
Dole.
Shi kuma Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
ka taɓa jin za a rubuta annabi alhaki?
Na abada.
Bayan duk da annabi ya fita sai da Aisha, ana fitnatul qabri wa bi yuftanun, ni ne bala'in kabari da ni ake fitinan na kabari din. Ka taba jin za an tambayi annabi a kabari?
Ina.
A kabari ne ake tambaya a wahala an ki sani shine annabi. In an tambaye ka man nabiyuka, waye annabinka, in ka kasa ran nan kuma guduma za ta yi aiki.
Haka yake.
To shi ake faɗi so ka sani, in ka san shi ka sha. Ya ika da kabari tuna mana, ya aka da Dalhatu bin, ya aka da wannan ya so ta dan tsananin amma bin Bijadai, Abdullahi bin Bijadai, sahabin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Ya aka da shi, ya aka da Dalhatu bin Barra, ya aka da Ruqayyatu bintu Muhammadin Rasulillah, ya aka da Fatimatu bintu Asadin baba Sayyidina Aliyu. Duk mu koma.
Na'am. Kara ma annabi.
Ga bin Bijadai ya rasu, an je kai shi kabari, an saka shi a kabarin. Annabi ya tsaya ce, ya Ubangiji, gana wannan ya zo.
An gama.
Gana wannan ya zo, masoyina ne, ina so na, ina son sa, ka wasa aman kabarinsa na wani. Wannan. Ya aka yi da Fatimatu bintu Asadin baban Sayyidina Aliyu, ita ce uwar ɗakin Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. A gurin ta sai na Rasulullah ya tashi, a gidan Abu Talib ya tashi, yana hannun Abu Talib sai da shekara 51 a duniya. Lokacin da aka kabarinta za a saka, annabi ce ku dakata. Yaya ya Rasulullah ya shiga cikin kabarin ya kwanta. Ina kai kabari kai hattara, uwata za a kawo maka cikin ta. Kyautata masauki kabari. Ya kake tsammani? Ya za ka ya kake da baragara Alhatu bin Barra? Ai ya yi wa fati, shi ƙarami ne yaro da izo yake so ya auna imaninsa. Ce ya Rasulullahi, na zo ina son ka jarraba ni ka ga na imanantu. Ike ja ka kashe babanka ka zo min da kansa. Sai ya zaba da sai manzon Allah idan ke shi. Ice da wasa nake maka. Ice so nake nuna maka ni babu wasa akan umarninka. Ice a'a, bana umarni da mummunan aiki, bari dai ina umarni da kyakkyawan aiki. Ice miƙo hannu kai mu mubaya. Bayan ya mubaya da manzon Allah sai kama kan kotar takobin ya zare. Ice ina so je zo da kan nasa. Ice waccan maganar raha ce, Kakaci nake yi, ba ina nufin gaskiya ba ne. Ya mai da kofinsa, ya koma gida wurin iyayensa, yana zaune, ya je wurin annabi ya dawo kwana kaɗan, sai ya rashin lafiya. Ya rashin lafiya nan, rashin lafiya ya yi zafi, ya ce da iyayensa suna magana za a aika wa Muhammadun Rasulullah, yana a'a kan ku aika, tausayin annabi a daren nan zai taso, ni kuma ba na so annabi ya biyo su ko lunguna na Makka na Madina, kada wani ƙwaro ita ban manzon Allah gwanda in mutu. A haka manzon Allah ya ce wane ana hira ta zan je in duba shi. Da daddaren kuma annabin ya zo, da ya zo ya duba shi ya fito, sai ce da babansa to yau zai rasu. Ya shi da Qur'ani ya ce ba wani rai da isan me zai faru ita gobe. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Gaibi ne. Amma mai gidan kuma ya faɗa.
Ya faɗa. Sallallahu
Me yasa kai ake ɓoyewa?
Eh mana.
Shi tsakaninsa da Allah sun sasanta.
Eh mana. Babu.
Sun fi kusa. Sun fi kusa mana. Haka yake ai da Allah da annabi bakin su ɗaya.
Bakin su ɗaya.
Allah ya sa da Hausa nake. Bakin su ɗaya. Kai ka taɓa jin Allah ya saba sunnar Rasulullah? Ka taɓa jin umarnin Allah ya saba umarnin Allah? Ina ne baka ji iri da ake taɓa ba?
Ko
Kuma ba ɗaya ba ne. Allah ne mahalicci, annabi bawa.
Haka yake.
Allah ne mai gida, annabi ba yaro ba. Allah ne babba, annabi ba da cikar girma ike. Haka ita mana. Amma annabi ne mai bi, Allah ne abin bi.
Haka yake.
Amma komai za ka ji ban sha'awa cip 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 da cip cip cip. Kai ka ce kowa ya san kafar dama daban, ta hagu da daban, amma duk inda ta dama ta ɗaga sai ka ji ta hagu ta biye mata. Duk inda ka ji la ilaha illallahu sai ka ji Muhammadin Rasulillahi. Duk inda ka ji ashhadu an la ilaha illallahu sai ka ji ashhadu anna Muhammadar Rasulillahi. In ka ji wa atiqullaha sai ka ji wa atiqur rasula. In ka ji walillahi izzatu sai ka ji walin rasuli. Haka yake ta haka yake mana. Dan in ka ji Qur'ani sai ka ji hadisi, in ka ji farilla sai ka ji sunna, in ka ji ukuba sai ka ji ceto. Haka yake. Abu ɗaya ne, a'a ba abu ɗaya ba ne, abu biyu ne, abu biyu. Wannan Allahu ne, wannan Muhammadu. Wa ya fi daraja? Allahu. Daga shi sai wa? Sai Muhammadun Rasulillahi. Daga annabi ba sai shiru. Ai aya ba zo da uku ba. Fa aminu billahi wa rasuli ta ba sai ta shi, wa atiqullah wa rasula ta fada sai ta yi. Idza tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi. Sai yayi shiru.
Ya gama.
Sai yayi shiru.
Kara ma annabi.
Sai ya faɗa ya ce in an jima ai mutuwa zai. Da idawo baban sai ya ga babar, sai mara lafiyar yake ta magana, dan Allah me ya faru, ku gaya mun mana, na hakan ya tashi ko ba mutuwa zan yi, ku gaya mun mana, ai ni ba ni da na sani tun da annabi ya so ni, ce ya ce mana mutuwa za ka yi, ya ce na gama ku da Allah, in na mutu kar a gaya masa sai gobe rana ta fito, ina tsoron hanyar nan mai surkuƙiyar nan, kajin da ake gangariyar masoya, gangariyar masoya. Ni kalubalantar kanmu muke, mun fifita abubuwa da yawa amma ba ma sani, mun fifita abu da yawa ba ma sani, mun manta gobe za mu mutu ba ma sani, mun manta mu numfashinmu ya kusa zuwa ƙarshe ba ma sani, mun ƙyale gatanmu ba mu sani ba, mun kama wofin wofiyo ita ce duniya. Babu ƴar iska karuwa zigidar take tafi, ko ɗan tofu ba ta da shi irin duniya. Ta raba ka da uwa, ta raba ka da uba, ta kasa sama ma uban ɗaki. Ka bi wanka, bar wanka, ka bar ƙaninka dan kai ka tara ta, ta mai da kai mahaukaci. Ka guji malaminka, ka guji abokanka, wai saboda ita ta mai da kai sha girgirbau.
Ba ta haka? Kullum kana tsufa, kullum shekarun ka kai ka kabari take, kullum gaya ma take rayuwa gobe za a fara. In ji waye? In ji wane ne? In ji wane ne? In ji wane ne? Haka take. Su wa'annan annabin ne idane su. Har na tuno Abdullahi bin Dahadahata, ko ka ce masa Abdullahi bin Hadaratu, dukkaninsu kawai duniyar sun ajiye ta a gefe, annabin ne kaɗai ya dame su. Annabin ne kaɗai, shi kaɗai tilo, shi kaɗai jallin dal, shi ne a ransu. Ta'i kar a ga annabin ya zo da daddare, ana sallamar asuba, annabi ya ce abokina waye na wane ya rasu, gaibu ta biyu.
Ta biyu.
Ya ce ku tashi mu je makabarta mu ziyarce shi. Izo gindin makabartar ya tsaya, sai annabi sun kuyi da kansa. Yace Allah ka sani ina son sai ya tafi. To ka gamu da shi kana dariya, shi ma ya gamu da kai yana dariya don masoyina ne.
An gama.
Kai fa in an shigar da kai kabari me za a tambaye ka haƙƙin wannan annabin? Ina so nuna maka bambancin mu da shi, bambancin dare da rana ne ko fiye da haka. Shi a kabarin ake tambaya, in an rasa ka da shi shine za ka sha wahala, in an same ka da shi shine ka tsira. Wani ƙaunin ma duk in mutum malala gashin tinkiya ne za su mutu, kowa a kabarinsa sai an tashi zatin manzon Allah a ciki. Kuma haka za a tambaye ka a kabarin, wa ma za ta ƙulu fi haƙƙi hadar rajul, me za ka faɗa akan haƙƙin wannan mai gidan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuskure kaɗan za ka yi, ka san munkarin da nakiri su halittar su ba sa ci ba sa sha, cin su duka, shan su duka, hutun su duka, ba sa gajiya, nishaɗin su duka, jin daɗin su ta dukan mutum kawai. Babban amsarka shine ka faɗi Rasulullah. Shace ta halittar duniya ba a yi ‘yan gata irinmu ba, za a yi ma jarraba, a biya maka jarrabawar, a gaya maka amsa, a ce in ka je ka faɗa ga abin da za a tambaye ka, ga kuma abin da za a amsa maka. Wallahi duk al'umma babu mai wannan umma da ummatu Muhammadin. Shi ya gaya mana za a tambaye mu a kabari, za a tambaye ku man rabbukum, ku ce wane, wa man nabiyukum, ku ce wane, wa ma dinukum, ku ce wane, wa ma qiblatukum, a ce wane, wa man ikhwanukum, ku ce wane, ku ce wane, ku ce duk kun riƙe wannan kun tsira. To wata al'umma take da wannan gatan in ba da shi ba? To ji waɗannan sai ka tuna isar Muhammadu Rasulullah. Yassa an dawo daga yaƙin Badar, inda ya fara dira Rasulullah shine makabarta ta Baki'a, inda aka yi jana'izar Isa Sayyida Ruqayyatu matar Sayyidina Uthman bin Affan. Ya je kabarin ya tsaya, ita ta ga ya musu ni ne. Ce ya Rasulullah, ya ce ta mala'iku ne suke tambayar ta wa man nabiyuha, sai ga gamar ta gaya musu ni ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Au annabi na magana da matattu?
Kwarai.
Koma Badar ɗin kaji. Lokacin da aka jefa gawawwakin kafirai a cikin rijiya, mai annabi ya leka musu ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa, yanzu kun samu abin da Allah na ya muku alƙawarin azaba haka yake? Kuka ce na'am. Yace ku ƙara wahala, matattu ne, ku ƙara wahala. Ma'aiki sun taho daga Tabuka da tawaga jingam, an zo daidai kan wani a mararraba, ya ce a nan gurin aka binne Rigalu, an binne shi da sandan zinariya ne, in kuna so in tashe shi ku karɓi zinariya. Ce ya Rasulullahi muna so mana. Yace tashi.
Tashi. Tashi.
Umarni ne, tashi.
Ya tashi.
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 Kabari ya dare, sai gargari ya miƙe ya girgiza kai gaisuwa da manzan Allah da sandarsa a hannu. Annabi ya ce sanda ka mutu gashin ka baƙiƙirin ne, ya ka tashi kuma da furfura? Ya ce na yi tsammanin ranar kiyama ce. Tsoro. Ya ce in kana so in barka ka dawo rayuwa.
Kwarai, in kana so a dawo da kai ka rayu, ba a yi so dubu nawa ma kuwa dawo rayayyen mana. Annabi dan ya ce ka rayu a duniya wani abu ne ba za ka rayu ba. Ta magana mata jiya mai san tukuna faɗi me kake so Allah ibaka. Ni nawa ma akai ga ɗan da aka zo da shi matacce a bayan uwarsa, tana kuka tana kuka. Annabi ce malak ce ɗan ɗana ne ya mutu, ki jefa na janna ta fashe dogar shi kaɗai na ke da shi. Ya ce kwanto shi. Sai na buƙata ai mata baiwa mulla ya rasulullah, ai mata baiwa. Annabi yaron ya karɓa, annabi ya gaje la ilaha illallah, sai ya ce muhammadur rasulullah. Ya ce mata karɓi ɗanki ki je an fasa mutuwar. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Magana mu da abruko ya kura manzon Allah ya dokuri mummuna ne gajere mummuna mai taga tsorin haƙura. Annabi ya ce me malaka ya amma? Ce wallahi kyau nake gani, ina kallon idan ka ina ganin ruwan kyau na fita. Ce ko in baka kyan? Yace iya. Ce matso in baka. Annabi ya har yana shafa fuskarsa, ina Allahumma jammilhu wa hassinhu, Allahumma jammilhu wa hassinhu, Allahumma jammilhu. Sai fuskar ta ringa tsayi yana miƙewa, hancin ya zarka ɗaya bana yayi kyau, yayi kyau da kyau. Sai da gaba sahabbai suka yi kabara, sai ta da manzon Allah saura ta ga tsorin haƙora. Dan Allah isha ba baki sai koma nan har da wushirya. Wannan zaka kai ka kiyaye Allah, ka kiyaye Muhammad Rasulullah, ka bar Allah da Annabi.
Shine kawai. Wallahi.
Haka ya faɗa Qur'ani, ku ƙyale tsakanina da Allah ku sha'aninku.
Sallallahu ta'ala alaihi wa
Sai dai fa sai na faɗa ya za gane haka ake nufi. Tai lana fadal bahar qabla an tanfida kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada.
madada.
Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Kai ni ba irin ku ba ne, ne mutum ne da muke da personal issue da Ubangiji. Haka ne ce eh to kai dai annama ilahukum ilahun wahid. Ku kawai ku kirke ubangijin ku, Ubangiji ɗaya ne, ku rabu tsakana ne da shi. Ba haka ba ne? Annama ilahukum ilahu wahid faman yarju liqa rabbi ai zuwa ƙarshe. Haka yake da ubangijinsa. Amma ya zama kyakkyawa, gashinsa gunji-gunji, annabi ya shafa gashin kuma ya sauka baya. To irin wannan ma nawa aka yi ga Abu Mahzurata mai kiran sallar Makka, mutum ne yitan mai murya. Bayan an fatahu Makka, kai fatahu Makka akwai mamaki. Haka kawai inda tana daɗi nake ji. Suna tsammanin sun kora, suna zaton sun kai, zatonsu sun iya, zatonsu suna da taurin kai, suna zaton sun toshe, suna zaton sun kulle, suna zaton sun ƙi, suna zaton sun gudu.
Na. Su awa. Sam sani. Na. Na. Sam.
Ashe kwa ƙarya suke.
Ƙarya ce.
Wai suna zaton sun kora, mai gari ya je ya dawo.
Na.
Suna zaton sun kulle, ga mifitahun rahamatu ya buɗe. Suna zaton sun ƙi, in ka ji ƙi gudu bai gasa gudu ba. Suna zaton sun iya, ashe ba su fara koya ba. Suna zaton sun toshe, ba san ga mai bajewa ba. Duk wanda ake kira da isa ya gudu. Zan magana lokacin musu musulunta ba. Ina Safuwanin ya gudu, ina Ikramatun ya gudu, ina Harisun ya gudu, ina Bin Jandalin ya gudu, ina Humyaru ya gudu, ina Hindu ta ɓuya, ina Umma Hakimin ta laɗe. Me ake tsoro? Gashi nan.
Sadauki uban sadaukai na Muhammadu.
Lokacin da ya fatahu Makkan, an buɗe Makkan, ma'aike kiran Abu Mahazurata, ce ya Aba Mahazurata, eh kai kira mana sallah. Abu Mahzura mai murya ne, mai murya, amma ka san da yawa mai laushin gashi yana sanko da wuri. Kansa ɗin nan a fafake, hakkunnansa ya kwanta kira mai daɗi. Zan Allah ɗi kiransa sai ya shafa sankon inda manzon Allah ya ɗora hannunsa har baya inda ita duk gashi ya riga bulla a gurin har gadon bayansa. A take ba, a take ba mai da zaka shafa wai a hankali gashin ya fito ba, a'a automatically yana shafa gashin na fitowa.
Allah ya saka da alkhairi.
Abu Mahazo ta shafa kansa ya ji gashi ce na gode manzon Allah. Haka Amr bin Hisham ya kawo ƙara, ya saurayi ne ina matashi ga furfura duk ta feso masa, ka san tsiyarta. Sai fa kana aski rana ɗaya sai ga duk ta mamaye kan. Ce marhaba biki kenan. Duk ta mamaye ban kai tafi a guje a lokacin akwai mai magani Muhammadu ba. Akwai likita. Ya zuwa za ka gaya wa. Ya haƙuri. A guje wajen manzon Allah ya ce ya Rasulallah, ni matashi ne shekara 28. Furfura na fara kuma ba na son ta. Annabi yayi dariya. Ya ce wato ba ka son ta? Ya ce eh. Ya zan mace ce na kawo ƙarar ta gurin ka ba mu taɓa zuwa mun nema ka ce babu ba. Annabi ce shi ke da to ka je ba za ka yi furfura ba, zai shafa masa kai. Sai dai aski. Kawai sai baki si duk ya fito. Sai da ya shekara 118 ba shi da furfura ko ƙwaya ɗaya.
Tafiya. Allahu Akbar.
Wannan wanda ya hana wawulo, ya hana haƙori faɗuwa, mai wawulo ikoma mai haƙori ya shekara 170 bai in haƙorin ya faɗi sai sabo ya fito. Ba ina yake da sha'anin ka manzon Allah. Tsakanin da kai kawai abin da kake so mu yi, in isa muke nema ka ciki. To wannan ka tuna a kabari ya za a tambaye shi. Shine muke maganar wai yayi magana da gawa. Ya tashe shi na ɗaukar kiyata. Ya ce to kana so ka ci gaba da rayuwa ko ka kai kwanciyarka? Ita ya rasu tun da na ganka kan saba ma gwanda koma.
Ƙwarai, ya fi daɗi.
Ai an saba. Akwai mutumin da ya zo wajen manzon Allah ya ta ƴata ta mutu, kuka nake, ban san halin da take ba gobe kiyama wajen Ubangiji. Ta cika da imani ko kuwa ne bai ta cika da imani? Sai ya duka gaban manzon Allah yana kuka. Baka ta Annabi Ibrahim din ba ku? Ce to mu je, zo mu je a tambaye ta. Aka tafi haggin din kabarin ki. Kai annabi da Isa ya ce. Annabi ya ce wance ta ce labbaika ya Rasulullah. Ya kika samu ubangijin ki? Ta ce wallahi na same shi yadda nake so.
Ƙwarai kuwa.
Kina so ki da? Ta ce ba na so. Me a cikin duniya banda bala'i da waba'i? Yace da uban ka san yarka ce murya ta ce ya Rasulullah. To me kake so? Ce ni wallahi na warku, na warku, na warku. Na'am. Wannan mai darajar ta yaya, ta yaya, ta yaya za ka auna girman manzan Allah?
Zai auna ba.
Wannan fa mai darajar ta yaya, ta yaya za ka auna da shi?
Babu.
In ka ɗauki abu simple simple kamar maganar sai na Umar bin Khattab, ya Umar, kaga ba wannan bishiyar ba, wannan ressan gaba ɗaya sun san ni wane ne. Wannan ressan reshe ice wannan reshikan sun san ni wane ne. Me ya ce? Ya Rasulallah, wannan reshen ya san ni wa kai wa. Sai manzon Allah ya miki. Annabi ya ce ya yalgusun ajib kullahu mana ana. Ya kai reshe amsa kai a masa waye ne. Sai reshen ya balle daga cikin bishiyar a sannu sannu ya sakkowa yau manzon Allah salati. Reshe fa sai da gangaro gaban Muhammadu Rasulullah. Yayi kirari da manzon Allah. Sai na Umar sai kuka yake, sai kuka yake, sai kuka yake, ce wallahi tallahi ba na inkari, ba na neman ƙarin imani. Annabi ya ce a ba ina nufin kana inkari ba ne ko kana neman ƙarin imani ba ne, kawai dan ka ƙara imani da isa ta nubuwar manzon Allah. Ya kake jin wannan? In an ce girmama shi, kai aka ce kai imani da shi, da shi ake imani, ko ka taɓa jin an ce annabi yayi salati?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka taɓa jin yayi kiran sallah? Ka taɓa jin yayi iqama? To ai shi ne gundarin ladan da Allah zai baka ibaka annabi.
Haka yake baba. Ƙara ma annabi.
Gundarin abin da Allah zai baka shi ne ibaka Rasulullah. Ya mantar da kai kanka ka tuna isar manzan Allah. Dama kai wace isa kake da ita?
Babu.
Shekara kaɗan ka gwaguye duk ka wani rankwafe. Ka tuna manzan Allah. Yaƙi yake, karantarwa yake, nusarwa yake, shiryarwa yake, amma duk shekarun da manzan Allah yake baya na kushe.
Sallallahu alaihi
Ko ina da ina a cike Rasulullahi yake. Shi isa in ka dubi sabon manzan Allah, halinsu da Rasulullahi fa su kawai eh eh ne, a a a.
Kawai.
Yau da manzon Allah ya ce a daina sallah, ba wanda zai yi ta.
Babu.
Wace ni?
Shine.
Wa yasa muke yi?
Shine.
Mu da Allah ya gaya mana?
A'a.
Ta wa ya gaya mana?
Annabi.
Wa ya nuna mana?
Annabi.
In ya ce ba bari ba.
Sai mu bari.
Kenan.
Shine.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce ƙarfin ƙauna, a ce annabi ce eh, ka ce eh. Ko ka ce Qur'ani in kuma an goge ba. Ka sani ne?
A'a.
Qur'anin me ya ce maka? Duk ayar Qur'ani shagidaddiya ce. Cikar ta manzon Allah. Me nake nufi? Na nufin duk Qur'ani mujmali ne, zarge ne, zarge da Hausa a cikin kuɗin ike. Warware shi shine Muhammadu Rasulullah. Shi ta za ga duk cikin Qur'ani wani abu baka isa ka gane ba dan bai zo maka shi a warware ba. A warware shi ko manzon Allah babu dajin da bai nuna maka hanyarsa ba, babu daren da bai haska maka ba, babu wayewar garin da bai wayar da kai ba, bai baka kidahumi ba sai da bai da kai wayayyen ɗa, hatta gyaran saje sai da annabi ya koya maka. Babu abin da ya koyi maka. Shi kuma Qur'ani kullun dungu yake maka. Lallai ka san fa sallar farilla farilla ce, nawa ce? Biyar ce. Za ka yi faɗa kowace da sunanta Qur'ani? Ka faɗin magariba a ciki, ka ga yin isha'i, ka ga yin asuba, ka ga yin azhar, ka ga yin la'asar. Za ta yiwu?
A'a.
Dan Qur'ani za ka gaya min idan aka ce ma sallar azhar raka'a huɗu ce?
Babu.
In kai biyu kai tayya ka miƙe kai biyu kuma fatiha ba sura. Duk Qur'ani za ka inda raka'a biyun farin a magariba da isha'i da asuba za a bayyana, a kuma azhar da la'asar a ɓoye, ina ne? Kuma in baka yi haka ba babu sallah.
Ke.
Me yasa? Ubangidan Qur'ani ne ya ce ga yadda za a yi.
Shi ya ce ga yadda yake.
Me yasa? Shi ne ya san Qur'anin, shi kuma ya san yadda ake da Qur'anin, ko ba ɗan da ya isa idara in ba shi.
Babu. Babu.
Baka isa ba, addinin ka ne, ko zakar saniya ba a yi. Ko akwai zakar saniya a Qur'ani? Kai ko gadon kaka babu, kuma dole a bayar.
Dole.
To aka ce kuma ya cika, ya cika mana. Akwai ɗan da ya isa ya ce Qur'ani bai cika ba?
Babu.
Ba ta kai ma faraɗa na fil kitabi min shay'in. Ai a cika yake. To ya aka ya cika kuma ga wannan abubuwan babu? Ai da wannan ubangidan ya cika. Wanne? Muhammadu Rasulullah. Shi ya baka aya wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To wannan kai da bai zaka kira kare shi? Waye kai ma tukuna? Wannan shine gagara misalin annabawa. Lambar kudura ce da ba ta tafi. Shine lamba. In an ce ma lamba wata fara daga 1 zuwa 9, duk wani annabi zero ne. Bai tsina na kansa ba, kai ma ba zai tsina na maka ba. Bai zo an ba shi girma an ɗora ba, ba a yaba masa an ƙara yaba masa ba. Kamar ya a yaba masa a ƙara yaba masa. Ta ima balla sahibukum sai ce wa ma gawa. Kaga ma balla sahibukum shine to yaban. Wancan shine ka ta tara faran, wannan kuma yabo. Ma balla sahibukum sai ce wa ma gawa. Ya yabe shi ta kuma ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ta ima anta bi ni'mat rabbika bi majnun, sai ya gashi wa innaka la ala khuluqin azim.
Allah ya baba.
Me yasa ce i can ya tare ma fada ne, nan kuma ya ga maka ya matsayin sa yake. Ya ta a zarni wa man khalaqatu wahida, ta kuma zarni wal mukazzibina ulin na'amati. Me ke cewa? Wa mai hilhum qalila. Ta yi saboda suna da dukiya, suna da kuɗi, suke karyata kan zarni, rabu da ni da su masu karyatar wannan. Wa mai hilhum qalila, ban ɗan lokaci kaɗan da zan fata fata da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yake faɗa? Allahu. Da wanne yare? Da yaren annabi.
La ilaha illallah. Dan gatan Allah. Eh ma.
To wai da larabci ake saukar da Qur'ani? A'a, da yare ne tsakanin Allah da annabi suka iya.
Na'am.
Amma Qur'ani ta inna anzalnahu Qur'anan arabiyya. Da Qur'ani da larabci ne, amma larabcin ake ji ke faɗa, an ji dai annabi ya faɗe shi da larabci.
Na'am.
To wa iya yaren Allah? Annabi. Yaren Jibril fa annabi, bayan shi ba wanda ya iya.
Ƙwarai.
Kwarai, shi kadai ne, in kuma ya faɗa ko minkiri ne kai a gaban ka zai bayyana haka yake. Au in i a gaban kai Yayi ta gaya wa sahabbai gaibu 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 gaibu, wallahi ta fi gaban ɗan yatsu su ƙirga. Kuma in ya faɗa a gaban su yake faruwa. Zama ba ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa in an jima bayan sallar la'asar wani mutum sunansa Abdullahi zai zo muku, in ya zo muku yana da siffa kaza da kaza da kaza, basarake ne mai girma ne, ku girmama shi, ya zo ya musulunta. Ya Rasulullah, ke zai fita zai zo ce da an yi sallar la'asar. Ko an ce da an yi sallar la'asar wanda zai zo mai siffa kaza mai siffa kaza, annabi ya ce mu girmama shi. An yi sallar asuba kenan ya faɗa. Ana idar da sallar la'asar, sahabbai ba sa manta irin wannan. Annabi yana yin sallama, an yi sallama, an juyo kawai sai ga mutum ya shigo. Kowa ya kalle shi exactly shi ne. Ce marhaba bika ya Jabir.
La ilaha illallah.
Kai ya aka kuwa sani? Ce annabi ya gaya mana za ka zo yanzu, kai dan wane ne, dan masu mulki ne, za ka zo da kaza, in ka zo da kaza, mu yi maka kaza. Sai fashe da kuka ce wallahi na gama, na yadda wannan annabin Allah. Yana zaune manzon Allah kawai sai ga mutum ya zo afujaja. Kawai ana zaune sai ga wani mutum ya zo afujaja. Yana zuwa sai ya ce masa marhaba bik, ya kuka yi da gunkin naka? Ya ƙi ya ci ko? Ya gaya maka ka zo guri na, ni ne fitilar tsira na. Ice i, ya ce min kai ne fitilar tsira. Ya ce ya aka ka san gunki na da ya koro ni? Ya ce ƙwarai da gaske, ai ka yanka masa akuya ka kai masa, ya ƙi ya ci. Ya ce in kana neman tsira ka zo guri na. Ya ce wallahi tallahi ban taɓa ganin mamakin mutum da ya san abu yayi ba in ba ka ba.
Sallallahu alaihi.
To wanda ta za ka da shi? Shi isa ka kyata ka Ahmadu, ka Ahmada lam yunsha'a wala huwa yunsha'u. Kamar Rasulullahi uwa bata haifa ba, kamar manzan Allah wata uwa ba za ta taba haifa tasa ba. Da yasa ɗayi manzan Allah yayi shine rahamar Allah ga mai son tsira. Kamar ya rahamar Allah tun a duniya annabi zai sa ka shiga nutsuwa. In tunaninka dukiya ce tsira, ya aka yi da jarin da manzan Allah ya ba Abdulrahman bin Auf? Har yau an yi mai kuɗi irinsa ne? Jarin annabi Allah ya annabi ne ba shi jarin akuya.
La ilaha illallah. Haka yake baba.
Ko cikar daraja ta ilimi ka kai ɗalibin sanin Qur'ani ne Ubayyu bin Ka'ab? Ko fahimtar hadisi duk iliminka ka yi Abdullahi bin Abbas ne? Ko ka gane hukunci i da a'a duk girma ka kai sai na Aliyu ne bin Abi Talib karamallahu wajhahu? Ka kai ne? A'a, baka isa ka kai ba. To me yasa wannan annabi shine katanga? Shine katanga. Gashi da isa sannan ya ce ku je ku ci arziki na. Arzikin manzon Allah ake ci ta ko ina. Shi isa za ka ga sahabi sai maka abin da wani annabin ma bai yi irinsa.
Allahu akbar.
Tana Sa'ad bin Abi Waqas an gama yaƙin Musailamatul Kazzabi, ya ce ba za mu koma gida daga nan ba sai mun je mun buɗe Rum. Rum ita i wajen Iran da Iraki. Sai mu ga sai na Abubakar a gaya masa mun yi gaba. Khalid bin Walid ya ce muna bayan ka. Qaqa ya ce muna bayan ka. Barra'u ya ce muna bayan ka. Amir ya ce muna bayan ka. Haka sahabbai aka bi shi. An zo za a shiga za a keta garin. Ruwa kuma ya yi yunkuri irin beach ɗin nan ya mamaye gurin, sai kumburi yake na ruwa. Mu koma ruwa idan ya sa dan Abi Waqqas za a takobi ce ba dan da zai koma. Duk bala'i na duniya bai hana Allah annabi ya isar da saƙon Allah ba. Sai mu a ce wannan ruwa zai hana mu mu isar da saƙon Muhammadu Rasulullahi. Ya za ce wallahi ta kai za mu hau. Ta kai ce eh duk wanda ya imani da Allah da Muhammadu Rasulullahi biyo bayana. Ya sa burdoki kawai yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kawai sai ruwan ya sandare kamar kankara. Sai ga dakarun Muhammadu Rasulullah ana kowa ana kiran sunan manzan Allah, suna ka tafi kana ganin aikinmu, kana can kana ganin aikinmu, in mun ba mu cika ba ka cika mana, mai gida kayi mun dora.
Haka yake ce ito fa wallahi la tulfi li Ahmad Ahmad fardun jawharun lan yuqassam.
Saniya. La ja baba.
Kana musu fa wallahi wallahi tallahi la tulfi li Ahmad thaniya, babu nabi Muhammadar Rasulullah. Fa Ahmad fardun shi kada ne, jawharun lu'lu'i ne.
La ilaha illallah.
Lu'lu'i ne. In an ce manzon Allah lu'lu'i ne, to kowa tsingaro ne.
Na gode. Haka yake baba.
Tsingaro ne kai mana. Wa lu'lu'i fa huwa fardun jawharun, diamond ne na kudura, kai ba daneji ne wuri.
Haka yake baba.
Kamar ya kai da kake tasoro annabi baya yi, kai da kake shaɓune annabi baya yi, kai da kake tsaki annabi baya yi, kai da kake hamma annabi baya yi, kai da kake tumbudi annabi baya yi, kai da kake amai annabi baya yi, kai da kake kwarewa annabi baya yi, kai da kake shakewa annabi baya yi, kai da kake gyara murya annabi baya yi. Shi fardun ne, tilo ne, ɗaya ne tallin tal, irinsa ne babu wajen Allah malam kaji. Iya abin da Allah zai baka ɗaha tafi mawahibin rabbil arshi.
Da Muhammad.
Iya abin da Allah zai baka ɗaha ya baka Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. La ja baba.
In ya baka wannan to ya baka rahamarsa. Fa akari ma ka girmama wannan girma. In baka haka ba wallahi zaka hallaka. Sai ka ta kururuwa kana takama da aƙidarka, a kiyama a tashe ka ɗan wuta. Me yasa baka girmama baiwar da Allah ya baka? In kana so ka cika, ka girmama baiwar da Allah ya baka. Baiwar da Allah zai baka a duk duniya da lahira ba ta kamar Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
Da shi ake tsallake abokan gaba. Haka a Ala'u bin al-Hadrami, sai da aka tare sahabbai kishirwa, an rasa yadda za a yi, an rasa yadda za a yi. Ya ce bisa kai mu ne fa almajiran Muhammadu Rasulullah, mu koma mu ci arzikin manzan Allah.
Shine kawai.
Sai ki sallah raka'a biyu a sahara fa, yayi addu'a ki ja Ubangiji, mu ƴan aiken Muhammadu Rasulullahi ne, mun taho za mu shiga hanya ta ɓace, guzuri ya ƙare, kishirwa ta dame mu, mun rasa abin da za mu sha, kai mana baiwa dan annabin da ka aiko. Sai daga baya ka ganin bakin abu kamar hadari ina ƙasa ina ƙasa ina ƙasa, ya sauka a bayan su dabbobin bayan dutse. Sai ya shafa ta ce to ina zaton Allah ya saukar mana da ruwa. Suna kira suka katon kududdufi ne Allah ya saukar da shi.
La ilaha illallah.
Sahabun manzon Allah ne Al'ala'u bin al-Hadrami. Nan aka kewaya aka samu kududdufi ƙato na ruwa, ruwan bai kyau har da kifaye, sabai aka ta sha ana wanka da shi. Sabai sai kuka suke sace mai girma ya tafi ya bamba da girma gata. An sani ba abin da ya haɗa sahara da kududdufi. Sai da suka gama aka komai, ya koma isi dala ya ɗaga ce mun gode mun gode mun ƙoshi, wallahi an neme ta an rasa.
Amma ya ban mana.
Masoya Rasulullah, masoya Rasulullah, dan Allah dan annabi mu daina cutar kanmu, mu haɗa kanmu, mu so junanmu, mu kauda wani zarge-zarge da kyaface-kyaface. Kun ga in ba wannan annabin ba wallahi ba mu da matsira.
Gaskiya ne baba.
Ka gama tunaninka kaf, ga shehunai sun aiki su dewa duk mun lalata. Wai in baka zawiyar wane ko ta wane kai batacce ne, wa gaya maka?
Wallahi tallahi zuwa.
In baka ɗariƙar wane ko baka aƙidar wane kai batacce ne, wa gaya maka?
Babu.
Duk da wannan baka Shehu Sidi Ahmad Tijjani da Sida Buƙatar Jiyali da Shehu Ahmad Jazuli, duk abin da suka yi aikin su gaba ɗaya a tattara mu a nuna mana hanyar Rasulullah. Shi ko wanda ije Saudiya, wanda ɗan kabo zai je, wanda Saudi Airlines zai je, wanda Ethiopian Airlines zai je, wanda ma da Max Air zai je, duk burin mutum mai kenan ya je wajen annabi. In muna zagin junanmu, al'ummar Rasulullahi ne, kanmu da kanmu muke aibatawa. Ya kamata ko ba a cikin mutum yake ba, mu karfafe shi akan lamarin manzon Allah. Ta yadda aka yi ai musulmi ne kuma addini yake wa aiki. In mun kushe shi addinin muke jin haushi ko ku annabin ne ba ma so. Ba haka ba ne? Dan Allah mu gyara. Kai ɗabi'arka, yi tasa, shi ma yayi tasa, amma dai rabbuna wahid wa rasuluna wahid.
Allah ya saka muku da khairan. An ce ɗaya shaura in tsaya a nan, sai mun haɗu gobe alfarman Muhammadin Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima.